الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litinin, daren Talata, 1 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 2 da wata na 12 watan Disamba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u waddawa, ko kace Aljawabul Kafi liman sa'ala 'ani dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah, a wannan masallaci na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan shine darasi na 61 a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, ya kuma kare mu da tallan labiya ta shedan. A satin da ya gabata mun shiga bayanin cewa saban Allah subhanahu wa ta'ala yana jawo ɗan Annabi Adam ya rasa abota da mutanen kirki. Wannan na daga cikin jari mafi girma a rayuwa da ɗan Annabi Adam Allah yake albarkata kasa da shi, Allah yake masa rahama da shi, shine samun nagartaccen aboki da zai taimake ka akan bin Allah. Sabon Allah yana sanya mutanen kirki su kika, sai zamanto wanda suke kewayenka mutanen banza ne. Sannan kuma mun karanto cewa ababe da dama na lada suna janye wa ɗan Annabi Adam matuƙar ya nisanci mutanen kirki. To mun ambaci ababe daga ciki, malam ya nuna cewa soyayya ta Allah subhanahu wata'ala da kuma soyayyar bayin Allah, in mutum ya nisanci mutanen kirki to yana rasa ta. To kuma duk abin da zai jayo mutum ya rasa soyayya ta mahaliccinsa to ba ƙaramin laifi ba ne jama'a. Sai a yi ƙoƙarin nisantar wannan abin, da fatar Allah ya taimake mu baki ɗaya akan bari, da kuma samu cikin bayunsa wanda yake ƙauna, da kuma sanya muna cikin makusanta a ranar tashin alkiyama. Malik ke cewa wa minha, na daga cikin abin da yake kuncewa mutum, amanuhum min al-khawfi yawma yashtaddu al-khawf, shine idan mutum ya nisanci mutanen kirki nagartattu daga cikin al'umma, to yana rasa aminci daga tsoro, aminci daga tsoro a ranar da tsoron yake yawaita, yashtad yake tsananta. A irin da tsoro yake tsananta a zukatan bayin Allah, irin alkiyama kenan ko, to shi baya samun aminci a wannan ranar. Wasan masu imani, Ubangi subhanahu wata'ala ya nuna cewa firgicin alkiyama baya tada musu da hankali. A nan duniya yana tada musu da hankali, amma idan an je gaban Allah to suna cikin aminci daga Allah subhanahu wata'ala. To in ka rasa aboki na ƙwarai da yake jan ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to in aka je kiyama kana rasa amintuwa da wannan firgita ta ainihin alkiyama. Sai ma ya buga misali, dalil hujja da aya ta Alqur'ani mai girma.
Allah ce faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan al'an'ami kenan ko? Allah ce faman amana, duk wanda yayi imani da Allah, ya gaskata Allah subhanahu wataala, ya kuma gaskata littafan Allah da manzannin Allah, wa aslaha, ya gyara abin da ke tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, ya kuma gyara tsakaninsa da rayuwarsa, ya gyara tsakaninsa da mutane, fala khawfun alaihim, a gobe alkiyama Allah ce ba jin tsoro, ba sa tsorata da duk abin da za su tsinci kansu a ciki, wala hum yahzanun, kuma ba sa da na sani game da barin rayuwa ta duniya. Kaga ashe imani da Allah subhanahu wataala yana jayo mutun ya amintu a inin alkiyama. Kamar misalin kai ne, a ce mutum ne yake saman hanya, sai 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami suka tare hanyar, sai zamanto motar an sauke kowanne, sai daga cikin motar sai a ware wasu mutane, sai su ce musu ku koma a nan, bakwa da tsoro, bakwa da fargaba. Kaga sun samu aminci ko? To walillahi mathalul a'la. Mala ce wa min hana, daga ciki, annahumul mun'amu alaihim alladhina umirna an nas'alahu an yahdiyana ila siratihim fi kulli yawmin wa laylatin 17 marra. Annahumul mun'amu alaihim, cewa daga cikin abin da aka yi ni'ima a gare su, alladhina umirna an nas'alahu, su wa'annan abokanan mutanen kirki, abokanan kirki na daga cikin abin da aka umarce mu, aka ni'imtar da mu su, kuma aka umarce mu da mu roki Allah subhanahu wataala ay yahdiyana ila siratihim, ya shirya da mu tafarkin su. Abokin kware na daga cikin abin da Allah ya umarci mutum ya roki Allah ya hada shi da shi, ya hada mu a tafarkin su, fi kulli yawmin wa layla, a kowane dare da wuni, 17 marra, so 17. Wannan yana a cikin sallah kenan, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Kaga siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'inda Allah ya wa ni'ima. Wannan ni'imar da Allah ya mustabiyar hanyar su, to Allah ya roƙe, Allah ya umarce mu da mu je mu yi addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wataala akan ya dora mu aka tafarkin su. Kaga mutanen kirki ne su waye? Alladhina an'amta alaihim. Jama'a, Qur'ani ya fassara su, su ne annabawa da manzanni da shuhada da siddiqai. Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Allah ce wa salihin, sai ce wa hasuna ulaika rafiqa. Madalla da irin wannan abotakar, a ce ga ka alkiyama, ni kinnan gane ga annabin Allah a fada ɗaya. Kaga ai rayuwar ta yi albarka, rayuwar ta yi albarka. Ga Abubakar Siddiq a fadar, ga Annabi Sulaiman yana ba da labarin wannan iskanyar tasa take tashi da shi, wal Sulaiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Wannan abun ai ba ƙarami ba ne a ce kuna zo na baka labari. Allah ta kai wa hasuna ulaika rafiqa, ba dalla da irin wannan abokatar. To kaga su ne Allah ya ce ka roki Allah ya hada ka da su har so 17 a cikin adare da wuri. Mun fahimci karatun ko? Malace wa minha, na daga ciki, annal qur'ana, cewa lalle alqur'ani, innama huwa hudan lahum wa shifa. Shi qur'ani shiriya ce da warka gare su, su kadai masu imani suke huri ɗaya suna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malai ya kame ya kawo dalili, ya ce kul, ka ce, huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ka ce wa masu imani, shi alqur'ani shiriya ce gare su kuma waraka ce. A bayan mun karanta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala yana cewa ina rashin lafiya a garin Makka, zan je aikin haji ko umara, sai rashin lafiya ya kama ni, sai na rasa wanda zai min magani. Yace fa dawa bil qur'ani, sai in dinga wa kaina magani da alqur'ani mai girma. Kuma da mutum zai dinga jarraba magani da alqur'ani, da duk karabu da wata hayaniya a duniya, duk wani magani da za a baka kalman ne, amma shi alqur'ani shine Allah ya tabbatar ce hudan wa shifa. Yace wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un, waraka ce gaba ɗaya. Annabi ke cewa na bar muku ababe guda biyu masu warkarwa, ababe guda biyu, in ji annabin Allah, ya ce na bar muku su garo abu suna warkarwa duk rashin lafiya da duniya, sai in baka sanya za a yi maganin ba, amma akwai maganin a ciki. Sai annabin Allah ya ce Alqur'anu wal asal. Qur'ani, wannan alqur'ani da muke karantawa da kuma zuma, annabin Allah ce duk matsala ta duniya suna maganin ta. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. In ka sani ka sani, baka sani baka sani ba, amma dai kan akwai magani a ciki. Ba wani rashin lafiya na duniya. Yanzu da zan ce muku, kun ga misali kamar misalin ka ce abin nan irin ulcer, stomach, ko irin tension da diabetes, ina rantsewa da ubangijin daga sama ba tare da gimshi kai ba, wallahi alazim akwai maganin su a Qur'ani mai girma. Sai dai ya yake, ka sani ka sani, baka sani baka sani ba. Ba kowa ba ne Allah ya baiwa sani, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Amma akwai bayin Allah rabbaniyun, su Allah ya ba su, Allah ya ba su. Kaje karanta littafin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta a cikin abin da ya shahi Tibbun Nabawi game da likitancin manzon Allah sun san zaka sha mamaki malam. Ababe da dama suka ga mutane sun saki layi, ga abin da kamata mutun ya riƙa ya ta makansa magani da shi. Allah ya samu wanye lafiya. Ai kuma galibin wannan cututtukan da ake ta fama da su, irin na su ulcer da su diabetes da wacece da wacece, malam, in ka tsaya kai dogon nazari, yana da alaka fa da abu guda uku ne ba. Abu guda uku ne. Abun ko alaka kira alaka da masul jinni sosai suke iya fakewa ta wannan ɓangaren, sai a ce ta sai ki mutun ta dashi, ashe aljani ne ya tada mai ita. Ba ku fahimta ba? Sai a da ta magani ko ta sauka ta hau, wallahi da an kuma alqur'ani za a samu warka da ikon Allah. Akwai abu wanda shin lafiyar da su suke sanya mutum shi baka sai su sanya maka shi baka sani ba, ko kuma kambun baka, ko kuma cikin abincin da kake ci. Dama rashin lafiya wannan ne kawai. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Su wayanda ba su yi imani da alqur'ani ba, a cikin kunnen su wata dalma ce ke da kai, ba sa jin komai din. Wa huwa alaihim ama, shi ya makantar da su, ba sa fahimtar komai. Ulaika yunaduna min makanin ba'id, su da ake kira a wuri mafi nisa a gobe alkiyama. Malaci wal maqsudu, abin da mal abin da abun nihi a nan, annal imana, cewa shi fa imani da Allah sababun jalibul likulli khairin, dalili ne dake ja dukkanin alkhairi. In kana son alkhairai su dinga abin nan rabarka, suna tinkararka, kuna musafaha da su, ku dinga bargo ɗaya da alkhairi, to ka zan mai imani wa Allah subhanahu wataala. Ko kuma bace karatun imani da Allah yana ja dukkanin wani alkhairi. Ba wani alkhairi a duniya wanda imani da Allah baya jayo shi. Me Allah yake ta walau anna alal qura amanu wattaqau, sai ce lafatahna alaihim barakatin minas sama. Da ce mutanen alƙarya sun yi imani da Allah, suka ji tsoron Allah, ya ce lafatahna alaihim barakatin minas samai, da musu Allah mun buɗe musu albarkokin sammai. Ashe imani ya ja dukkanin wani alkhairi. Ai duk wani alkhairi ma daga sama yake fitowa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, haka Allah ya ce duk arzikin ku yana a sama. Daga can ubangiji ke kaddarawa, a lauhil mahfuz ake turo ga abin da zai wakana gare ka. To ashe idan mutun yayi imani da Allah, abin da ake cewa imani, kai ku ji da kyau, in ho mutun ya cika cikakken mai imani, billahi alladhi la ilaha illa, komai ake maka ba zai kama ka ba. Imani da Allah garkuwa ne wa cikin dan annabi Adam. Wani zai ce to ya kai manzo Allah sirri ya kama sa. Yo ai so ake ba mu darasi dan ya zamanto cewa kar kai wasa da azkar. Yo ai imanin da Allah bai bare ka kai wasa da azkar malam. Ko kuma da in ka cika cikakken mai imani, duk wani abu da aka sunnan aka koya maka cewa wannan annabi yayi, to kaunarka da Allah da manzon Allah ba zai sa kai wasa da shi ba. Shine ma'anar imanin ai. Mun bai ci karatun ko? Allah ya dace da mu. Malace to shi imani yana ja dukkanin wani alkhairi. Wa kullu khairin fid dunya wal akhirah fa sababuhu iman. Duk wani alheri da ake samu a duniya da alkiyama, abin da ke jashi mala ya ce imani da Allah ne. Baka ji abin da Allah ya faɗa ba a Qur'ani mai girma? Allah ce innal ladhina amanu, sai ce wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Imani da Allah shi ke sa mutun ya kai mutun aljanna. Ba shi wani ƙarshe na abin nan. Imani da Allah yana jayo, yana kawo arziki jama'a. Imani da Allah yana jawo mutum arziki. Imani da Allah yana ƙara wa mutum lafiya. Yanzu annabi Ayyub da Allah ya jarrabe sa, imani sa da Allah ya sa ya warke.
Ba addu'a bace rabbi yake cewa masaniyar durru wa anta arhamur rahimi. Allah ce fakashafna anhu durra, sai musu Allah muka koranye masa. Imani ne ya jaye wannan abun. Daga imani da Allah yana maganin ababe da dama, wani abun ma baka san shi ba, sai imanin ka da Allah ne zai shige maka gaba ya maka maganin sa. Allah ya mana maganin abu da fi ƙarfin mu. Mala cewa kullu sharrin fi dunya wal akhirah, duk wani sharri a duniya da alkiyama, fa sababuhu adamul iman, abin da ke gashir shi imani ne. Duk wani sharri a duniya da yake faruwa wa ɗan annabi Adam ko wa al'umma, rashin imani ke ja wannan abun. Fa kaifa yahunu alal abd, ta yaya zai wala zai raunana gabawa an yartakiba shay'an yukhrijuhu min da'iratil iman? Ya za a bawa ya iya jure abun aiwatar da abun da zai fitar da shi daga cikin imani? Ta ya bawa zai iya jurewa ya samu yarda da amintuwa akan abun da zai sa ya rabu da imaninsa? Shi yasa ai ka ji abin da Annabi ke cewa inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya da wanda yake so da ma wanda baya so. Kaga mutum gashi na shina ta saban Allah, ba wani aiki da yake. Yanzu masu kuɗin duniya kafirai ne wa. Masu kuɗin duniya kafirai ne, ba sa wani ibada, amma Allah ya ba su. Haka Allah yake. Ita duniya da mutunan kirki da dan manza ma Allah yana bashi, amma imani ne Allah baya bayarwa sai da wanda yake so. In ka ganka da imani cewa Allah ya zaɓe ka, eh to kuma kar ka rudu da cewa a'a to kai Allah ya zaɓe ka bari ka zauna. Da haka ne da sahabban manzon Allah sun zauna, wallahi da manzon Allah bai je jihadi ba, da ba karya wa manzon Allah haƙora ba, da Allah bai tarbi manzon Allah a iyalinsa ba, da ba a tarbi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ashe wannan imani shike ƙara tinz, kamar shi fa imani shike cajin mutum zuwa ga aikin alkhairi, yana ƙara saka kuzari ka kama jiki wajen yin aikin alkhairi a rayuwa. Malai yake cewa wa yahulu bainahu wa bainahu, kuma ya shamike ya sanya zamanto katanga tsakaninsa da kuma da shi imanin. Walakin la yakhruju min da'irati al-umum al-muslimina, sai dai bai fitar daga cikin da'ira ta dukkanin musulmai ba. Fa in istamarra ala dhunubi, idan mutum ya ci gaba ya doge ya daure akan yin zunubi, wa asarra alaiha, kuma ya dage yin zunubi dare da rana, khifa alaihi an yarina ala qalbihi, ana jin tsoron zuciyarsa ta yi tsatsa. Ma'ana saban Allah bai sa mutum ya fitar cikin da'ira ta musulmai. Yanzu duk wanda ke shan giya, mai zina, mai caca, mai sata, mun fahimta, matsaryaci, mai cin amana, mai yaudara, mai wacece, duka wannan fa yana cikin musulmai. Imanin ne ya rasa, amma yana cikin musulmai. Shi imani daban, musulunci daban. Shi yasa duk mai imani sai ya shiga aljanna, amma ba kowane musulmi zai shiga aljanna ba. Duk mai imani sai ya shiga aljanna, amma ba kowane musulmi zai shiga aljanna ba. Ina fatan mun fahimta. Imani yana, ana iya samun mutum musulmi ya shiga wuta, amma in mutum ya zo da imani to darata aljanna ne da yarda ta Allah subhanahu wataala. To dan mutum yayi zinubi, wannan bai nuna cewa ya fita daga cikin al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a daina kafirtar da mutane, a daina sanya mutane kablasan, ana tura mutane jahannama haka kawai. A'a, tsakanin bawa da Allah kawai ka bar sa, iya na ka yi bayani. In mutum yayi aiki ne kaza, yanzu sata ba kafirci bace, ba ta sa mutum ya fi zama kafiri. Na ta wajen Dr. Professor Mansur Sokoto yana ba da labarin wani barawo da ya je sata a gidan wani bawan Allah. Barawo da ya je, aka zo suka yi attack a gidan, suka amsa abin suka amsa. Za a fita sai suka ji ƙanshin abinci su barayu, sai suka ce kuma sai an ci abinci. Ka ji rashin kunya. Suka zauna cin abincin. To sai gudan ya zo ya zauna yana jiran su. Sai mai gidan yake tambayar barawon, kai baka ci? Sai ce masa azumi yake yi, azumin nafila yake yi. Eh, azumin nafila yake. Ah, kana azumin nafila kuma ka zo sata? Yace ai duk yadda tsince a rayuwa to zan bar wata kafa da Allah zai iya kallana da ita. Naka yin sabon Allah ba shi ke cewa mutum ya fita cikin musulunci ba fa. A'a, musulmi ne, amma in mutum ya ci gaba da yin saban har ya zai wa mutum jiki kusa, akwai abin da ke zama tuwa ɗabi'a a rayuwa. To in ya zan ɗabi'a a rayuwa, ba suka ce ana ji masa tsoron zuciyarsa ta yi tsatsa. Me tsatsar? Hadisi ya fassara wannan, shi ne cewa ɗan annabi Adam in ya aiwatar da saban Allah, Sai a yi masa digon baki a zuciya, in ya ƙara sai a ƙara, in ya ƙara sai a ƙara, har a waye gari ya zamanto wa'azi baya tasiri a zuciyar. To daga lokacin da mutum ya kai shi wa'azi bai masa tasiri, to na rantse da Allah, Allah zai masa wa'azi. In aka waye gari mutum baya jin wa'azin ɗan uwansa mutane, yayi kunnan uwar shagu da shi ko, to Allah zai zo ya nashi wa'azi, saboda zuciyar ta lalace, ta lalace ko. To sai Allah ce kalla kalla bal rana la qulubihim ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, thumma innahum lasalul jahim, thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. To tun kakin aje kiyamar ayi wancan wa'azin, to a nan duniya kakin ya mutu sai Allah ya kaskanta shi, ba wanda zai samu Allah kuma Allah ya bar shi tafi lahiya, wallahi ba yayyewa. Allah ya rufa mana asiri. Mun bace wannan kadira ko? Malai yake cewa daga fa inistamarra ala dhunub, in mutun ya dage akan zunubi wa asarra kuma ya ci gaba akai, khifa alaihi, ana ji masa tsoron ayyarina ala qalbihi, tayi tsatsa a zuciyarsa, fa yukhrijuhu anil islam bil kulliya, har awayi garin da ya fita a musulunci gaba ɗaya, har awayi gari ya fita ga musuluncin baki ɗaya. Wa min ha huna, malaci a nan ne daga wannan maganar ce ishtadda khawfu salafi, magabata tsoron su ya tsananta, kama qala ba'duhum, kamar da daga cikin su yake cewa antum takhafuna dhunuba, ku kuna jin tsoron yin zunubi, ya ce wa ana akhafu al-kufra, ni na jin tsoron kafirci, mana ina tsoron zunubin, ni ba zunubi ba ne, a'a, ya tarun har ya kai zuwa ga kafirci, shi nake ji ma tsoro. Allah ya rufa mu da asiri. Malaka ce wa min uqubatiha, ta nawa kenan Abu Sufyan? Ta 30 da ai ta 30 ta 34 ke, 34 kenan, ta 34, annaha, cewa saban Allah, tud'ifu sayral qalbi ila Allah wad daril akhirah, tana raudadar da hanzarin mutum da kuma kuzarin shi game da fuskantar Allah da ma'inin alkiyama. Ma'ana sabon Allah yana sa mutum yayi rauni game da bin Allah, kuma yana sa yayi rauni game da aikin zuwa alkiyama, yana hana shi tana da guzurin da ya kamata ya tanada. Kusan Ubangiji ya faɗa a Qur'ani, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Mafi alkhairin guzuri shine jin tsoron Allah subhanahu wataala. To saban Allah yana sa mutum yayi sakaci ya kasa yin guzurin. Yanzu misali, wanda zai doguwar tahiya, a ce misalin zaka tahi Abuja, sai a ce ana tafiya Abuja daga Tawa kusan jika 150 misali kuɗin mota. To kai kuma kaga Allah akalli kenan zaka tafi kana buƙatar nawa? Cikin baka yi komai ma kana buƙatar 200. To kuma sai zaman to kai zaka tafi Abuja kuma jika 100 ce gare ka. Kaga ko kuɗin motan baka biya ba, balantana ka samu guzuri. Tsakaninka da Allah ya za a yi tahiyar? Za a wahala ko? Dole ya aka kaukaran za a ce jama'a fi sabilillahi, an ƙara ga wata fi sabilillahi, ta fi sabilillahi. To walillahi almathalul ala, ka auna da mutum da bai shirya wata ya kiyama ba, sai mutuwa ta zo ta doke shi. Shi bai aikin ta ya kiyama ba, billahi zai ce masa a gobe kiyama kashi zai sha. Ya magana ta gaskiya kenan, bai yi guzurin da ya kamata yayi ba, sai zaman to duniya za ta hana sa yi wa kansa aikin alkhairi. To kuma dama in Allah ya ce maka kana hango kiyama cewa fa za a waye gari ka tai, a waye gari an kare da kai, abokane, dange da ƴan uwa, masoya, har ma da makiya dai kowa zai rabu da kai, to kai nasara a rayuwa. Wawa shi ke zaunawa baya tana lahira, amma duk mutum mai hankali lafiyayye to baya manta cewa fa an waye gari ya tafi zai ta kiyama. Yanzu ka dibi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah, Allah ya yi rauta wasu daga cikin sahabbai, Allah ya buɗa musu. Can da lokacin da ke da kai manzon Allah talakawa ne suna wahala, amma bayan su sai suka zama masu kuɗi. Sai ga aka mutum abinci ya kalla ya ci ka sai ya fashe da kuka. Sai a ce masa wani lafiya? Sai ce yana jin tsoron abincin da Allah ya aje masa alkiyama ne aka ɗauko aka kawo masa duniya. Ko kuma ta saboda tsabar hangen kiyamar, tsabar hangen abin da ke wajen Allah subhanahu wataala. To mu yanzu haka muke jama'a dan Allah. Yanzu mun kawai dai wani fa inda zai samu duniyar, to lahirar dai kawai bai damu da ita ba, bai san abin da ake cewa lahira ba da shi yasa. Ko kuma da in mutum bai san lahira ba, bai san wa ake cewa Allah ba, to komai zai iya faɗa. Allah ya samu wani lafiya. Malaka cewa to au ta'uquhu Ko kuma ta lalata tafiyar, aw tuqifuhu, ko kuma ta tsayar da shi, aw wa taqta'uhu, kuma ta yanke sa an sayar akan tahiya. Ma'ana saban Allah yana sa mutun ya yanke fuskantar Allah da ibada, sai ya yanke, ko kuma a'a, guzurin da yake tanadawa na alkiyama sai ya yanke, ko kuma ya lalata shi, sai ya tara sai ya lalata, sai ya tara sai ya lalata. Kun fahimta? Allah ya rufa mana asiri. Wannan maganar mai girma ce fa malam, a ce mutum yana tara kaya kuma yana rushe su. Ai kamar ya zan kamar wasan yara ko sai a zo a yi gida, sai an kare wasan kuma sai a guji. To amma wanda ya san wanda duk zai zuba kuɗi ya gida na gaske malam, ai ba zai ƙoƙarin rosa shi ba. Walillahi al-mathalul a'la. Malta fala tad'uhu yakhtu ila Allah khutwa. Sabon Allah ba zai bar shi ba yayi wani ba yayi ta kadai zuwa ga Allah, ta kadai ba za shi bar shi ba. Aikin da Allah yake so ta kadai ba zai iya ba. Sai ga kawai ga masallaci can ana sallah, sai ga sai ci kai. To nan ma ya kamata a ce ku tunda kun yawa kuna aiku jami'i. Ko kun fahimta? Sai a raba masallaci biyu. Ga masallaci ketar kawai a ketara ne a ce masallaci sai ya gagara. To me zai hana mutum ta saba masa kai? Saboda Allah ku dibi tsabar rashin imani na mutanen mu da rashin sanin waye Allah. Mutum ba zai iske gidan shi wacan yake cikin can cikin yidimi, kuma sai ya taso ta kasuwar STM kasuwanci duk sahiya ya je, an bai jin waye ya taso daga gidansa zuwa kasuwa neman kuɗi, amma ya tsallake titi zuwa masallaci wahala yake ci. Ai kusa wannan abu akwai na Allah cikin al'amarin fa. Kai kake wata uwa duniya sai ka sha rabin litir zuwa kasuwa, baka ji wuya ba, sai tafiya ta 1, 2, 3, 4 ka je masallaci ga gare ka. Jama'a ku kuma ci karatun tsakaninku da Allah akwai zancen imani a nan wurin. Allah ya rufa mana asiri. Kuma ai tafiya ma su masahabbai sahabbai suna dan tafiya, suna tafiya a ƙasa masallaci saboda su samu lada. Duk taki ɗaya za a rubuta maka lada 10, a shaye maka zunubi 10, kuma Allah daga darajarka. Duk taki Allah zai ce ku rubuta masa lada 10, zunubin ka guda 10 a goge, sannan kuma Allah ya daga darajarka zuwa masallaci fa. To sai mutum yana jin kiwar wannan. Mun karanto a baya daga cikin sharrin sabon Allah yana hana mutum aikin alkhairi. To shine malamin nan yake faɗa cewa sabon Allah yana sa mutum ya takaita aikin alkhairi tsakaninsa da ubangijinsa. Hadhihi in lam tarudhu an wujhatihi ila wara'ihi. Wannan kuma in bata bar masa da aikin baya ba, sai zamanto tana mar masa da ayyukan da yake yi baya, abin da yake fuskanta, sai kuma ta zamanto mutum ne yana misali kai ne zaka tahi na ina mutum zai tayi lisi haka, sai kuma ka kama hanya gefen zoki. Ai ka san ku hannu agogo ya komo baya. Kai zaka tahi lise, kai ka haye tudun gidan mayar, ai ka san akwai jidali. Yaushe zaka zo? To kaga ya mena maka abin ta kuma baya, sai zaman to haka yake tahiya, sai zaman to abin da yake fuskantar da Allah baya yi. Fa dhanbu yahjubu alwasila, daka zinubi yana hana mutun sada yin aikin alkhairi, ya sada zumunta ko kuma ya sada wani abu da Allah yake so. Wa yaqta'u sa'ira, kuma yana yanke wanda ke tafiya. Ko da kana cikin yin aikin alkhairi, in ka zamanto kana sabon Allah, to sai Allah ya tsira ka, sai maka stop. Ko bai da mutum ne misali, ala sabili misal, kai ne Allah ya taimake ka kana ƙoƙarin yin azumin nafila Litinin da Alkhamis, baka ba su wuce ka, sai zamanto kuma kana wasu abubuwa na sabon Allah, to sai Allah ya tsira ka daga wannan azumi. Ai maka birki kawai, sai ka kawai kuma Allah da zai wannan da gangan ba sai za maka wannan, sai kawai a turo maka wani dan abu da zaka ji kai kasala ko wani kana jin tashi zuciya, Allah bai son kawai kai ne, shikenan magana ko Allah baya so kake, an tsira ka da shi. Wannan musibar ce. Ko kuma a'a, kana tashi cikin dare kai sallah nafila, sai kawai kaga subahin ma ita gagare kai, subahin ma kai da kake tashi kiyamul sai subahin ta gagare kai, saboda ka saba ma Allah subhanahu wataala. Kaga yan saba matsala. Saban Allah yana jayo mutun ya yanke alaka da Allah, sannan kuma yana sanya ko kana aikin alkhairi ma sai ka tsaya baka ci gaba. Wa yunakkisu taliba, sannan kuma duk abin da kake nema yana lalata shi, duk abin da kake nema yana hana shi, yana hana samu, yana hana samun sa. Wal qalbu inma yasiru ila Allah bi quwwatihi, zuciya tana tafiya zuwa da Allah da ƙarfi ne.
Da ƙarfinta da fisas take tahiya. Fa idza marida bizunubi, idan kuma ta samu rashin lafiya ta hanyar yin saban Allah, da'ufat tilkal quwwa, sai ƙarfin da take da shi sai ya raurana. Mun fahimta? Idan mutum yana kamar zuciya tana tafiya zuwa ga Allah da ƙarfi, to idan mutum yana saban Allah sai zaman to ta samu da mataka mu da masasara, wannan masasara sai ta sanya kuma sai ta yi rauni. Kasan duk yadda kake da fawa da ƙarfi, to idan aka ce ka kwanta asibiti ko, to sai ka jikinka ya ɗan yi sanyi kaɗan. To haka zuciya idan ta kama rashin lafiya na sabon Allah, to sai zamanto ta yi rauni game da sha'anin Allah subhanahu wataala, allati tusayyiruhu, wa take tafiya a kansa. Fa idza zalat bil kulliyya inqata anillahi inqita'an, idan kuma ta zare ya gushe gaba ɗaya, sabon Allah ƙarfin ya zare duka, ba yayi rauni ba. In yayi fable, ka san yanzu salula idan ta yi fable aka ta yi da sharje, in ka sa caji, to me take yi? Kaga ba ta mutuwa, amma tana nan. In ta yi da sharje, in ta yi fable, tana take nuna maka fable fable ko ba za ta mutu ba ko tana nan. To amma in ka kuskura kuma ka bar ta cajin duka ya doki, to sai an sa ta caji ko sai an sa ta a wuta. To idan mutum ya kuskura imanin shi gaba da zuciyarsa ta yi rauni, ta ƙarfin ya fita gaba ɗaya, to sai zaman to gaba ɗaya mai da kasan salular ko an kira ka sai a same ka indisponible, sai ka zaman to indisponible a wajen Allah. Shi kenan kawai ka zama indisponible. Ai ko da an samu mutum indisponible wajen Allah, kai ka san akwai matsala, akwai matsala wallahi. Ina ba muna fahimtar karatun. In qata anillahi inqita'an yab'udu tadaruku, sai mutun ya kasa riskar Allah subhanahu wataala. Wallahu almusta'an wa ala, muna neman taimakon Allah, Allah ya taimake mu. Fa dhanbu, malaci shi dai zunubi, innama yumitul qalba, shi dai yana kashe zuciya. Saban Allah yana kashe zuciya, yana sa zuciyar mutum ta mutu da kasan idan rashin lafiya ya ci ana kalocin da mutum ba zai iya yi ba ko aw yumriduhu, ko kuma ya sanya masa rashin lafiya, mardan mukhawwifan, jin rashin lafiya mai tsoratarwa, aw yud'ifu quwwatahu, ko ya raunar da ƙarfinsa. Wala budda, mala ce ba makawa ka sai ta faru. In dai har mutum na sabon Allah, to ko zuciyar ta mutu gaba ɗaya, ko a sa mutum rashin lafiya mai tsoratarwa, ko kuma a'a rashin imanin ya kuzuta ta yi rauni. To kaga kuma wannan category a jiki ma akwai wannan. Akwai rashin lafiyar da kawai kai tsaye sai dai abin da Allah ya mutu mutuwa yake yi. Akwai kuma rashin lafiyar da in mutum ya shi kansa tsorata yake yi. Mutum, akwai rashin lafiyar da tsorata kake yi, sai ga tsorata, sai ga ji kamar ba ka ma yi. To kuma akwai rashin lafiyar da kawai zazzaɓi ne, zaka ji dai kawai kasala ce ta maka yawa. In ka dan sha paracetamol da wani jebitar kinka, sai ka ji ka dan mirmije. In ta dawo kuma ka ƙara sha, haka ake yi ko? Wallahu almusta'an. Malai ke cewa ilal hatta yantahi da'fuhu, har ƙarfinsa ya kai ilal ashiya'i thamaniya, zuwa ababe guda takwas, allati ista'adha minha annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nemi tsarin Allah daga gare su. Wahiya sune alham, damuwa. To za mu zo mu bambanta wacce ce damuwa, wacce ka damuwa. Ya ga ce alham, damuwa ta abin da kake fuskanta na rayuwa. Alhuzn kuma abin da ka baro baya. Wal huzn wal ko alhuzn ko alhazn duk ana faɗa. Kana ga ce alhuzn, kuma kaga ce alhazanu. Wal ajazu, da kuma kasala, ka kuka ce kasawa. Wal kasal, da kuma kasala. Wal jubun, da raganci. Wal bukhlu, da rewa. Wa dal'ud da kuma bashi ya maka kaka gida. Wa ghalabatu rijali, kuma 'yan uba su saka gaba. Wa ghalabatu rijali, kuma 'yan uba su saka gaba. Shi ne sai zama to idan kowa akan ka yake, ka shiga haƙoran maƙiya. Allah ya raba mu da su. Mala ce wa kullu thnaini minha qarinani, kowanne cikin abun nan guda takwas shina da zumunsa, abu guda biyu ne kowanne da zumunsa. Sai ce falhamu wal hazan. Kaga damuwa, alhamu damuwa ce, kuma alhazanu damuwa. To amma bambancin alhazanu da alhamu, sai ce fa in kana al makruhu al warid ala al qalbi, in kana min amri mustaqbilin yatawaqqa'uhu ahdath al hamma. Idan abinda mutun yake kyama Wanda ya zo akan zuciya na daga cikin abin da zai fuskanci mutum nan gaba, to sai zamanto alham, damuwa. Duk abin da kake tunani zai zama ka matsala a nan gaba, to sai ka shiga cikin alham. Misali, kai ne mutum ya baka bashi, la qaddar Allah, duk da cewa ka ce bashi, ya ce bashi bashi yana cikin hanyar hanjin kowa ne ko ina wani ma da ke cewa shi kai tun kaji an ce bashi, to bashi bashi. To sai aka baka bashi, sai aka yi da ka biya, kuma sai baka biya ba, to kuma baka da hanyar biya, misali, la qaddar Allah. To sai kuma wanda yake baka sai kai ka sakura, sai kai kararka wajen procureur ko wajen gendarma. Kaga yanzu damuwar ka ta nan gaba ce, ba abin da ka wuro baya bace. Yanzu baka ma je wajen gendarman ba, baka je wajen procureur ba, amma kuma kana cikin wata damuwa, to kana kwasa, kana kasawa, kana kwashewa, ya abun zai kasance? Wataƙila a daure ka, wataƙila kaza, wataƙila. To wannan abun shi kanshi damuwa ce, sunan shi alhamu. Mun fahimta? To ai kuma duk abun da bai zo ba kuma kake tunanin shi kuma zai maka matsala a zuciya, wata hukuma ce daga wajen Allah. Wasu ko kun fahimta ba? Akwai abun da bai zo ba, bai zo maka shi, bai same ka ba, nan gaba kake tunanin abun, amma abun kiyama ne. Misali, sai kai a zo a auna, sai a ce maka baka da lafiya, tansikinka kaza, ko kuma a'a kana fama da iko ko kuma hyper. No, wace ce ta hidan sauƙi saki malam Zaidu? Kasa ifo ta hi matsala. Sikari yayi kasa, sikari a jikin mutum yayi kasa yafi matsala bisa da yayi sama. Eh, to sai a ce kana fama da ita, la qaddar Allah. Sai a ce to in kai wasa, to zai iya halsa maka da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan abin da aka tattaro maka sai saka cikin damuwa. Shi ne alhamu. Mun gane alhamu? Shi kuma abin da ake cewa alhuzun, wa in kana min amrin madin qad waqa'a ahdatha alhazan. In kuma abun ya wuce, abun da aka riga ya gabata ne, sai ka tuna shi, sai ya sanya kuma alhazan. Kun baita? Abu ne wanda ya rage ya wuce kawai, sai ka tuna cewa tsohuwar matarka da kuka yi abin da aka yadda aka rabu, sai ka Allahu almusta'an. Sai ka tuna, kai ka je kai ka da ka shiga cikin wani alhazan kuma ko. To wannan abin da ya wuce ne baya, amma duk abin da zai zo gaba sai zaman to alhammu ne. Yanzu mun bace to annabi ya roki Allah ya tsare shi da alhammu da alhazan. Kowanne annabi ya roki Allah ya tsare shi. Damuwar bata zo ba, za ta zo nan gaba, da kuma wanda ka baro baya, ka rige ka wuce. Ka san so tari idan mutum yana son yayi rayuwa saliman, inji malamai, to ka daina tuna baya. Tuna baya yana jayo abu ba a rayuwa, yana hana zuciya sukuni. Ko kun bayyana? Tuna baya yana hana zuciya sukuni. In ka tuna kusa ta kaji mutane a baya, ai jidali kuma ya same ka, jidali ya same ka. Shi yasa ita duk abun da ya wuce kawai ya wuce ne, kawai ka bar shi a wuce. Ka dinga kallon mustaqbal bi zai zo nan gaba. Kaka yarda abun da ya gabata ya takura maka a rayuwa, kalli abun da zai zo maka nan gaba. Mun fahimta ko? Allah ya kare mu da wa'annan, da alhamu da alhazan wal ajaz, da kuma al ajaz, kasawa. Shi kuma al ajaz kin shine mutun ya kasa yin aikin alkhairi. Kana so kai kuma sai ka kasa. To miye shi? Malai ke cewa wal ajazu wal kasal qarinani, da al ajazu da al kasal abu guda, qarinani, makotan juna ne, ƴan uwan juna ne. Fa in takhallafa al abdu an asbabil khairi wal falahi, in kana li adami qudratihi fa huwa al ajaz. Idan mutun ya sake da abin da ke jayo alkhairi da kuma cin nasara, in har ya iya dalili shina da iko na yayi wannan abin ya kasa yi, to shi ake cewa al'ajaz. Kana da dama da fawa ta kai abu, kuma sai ka bar wannan abun ya wuce ka, to shi ake cewa al'ajaz. Misali, kana iya kai nafila, kai da Allah ya taimaka ka samu kuɗin ka, sai ka sai kaza ka ci, ka sha exotic ka sha, kaga ai ka samu fawa ko, kuma sai ka kasa yin nafila raka'a biyu, ai kaga ko ka kai al'ajaz, ka samu al'ajaz, ka kasa ne. Ko kuma a'a, Allah ya baka, ya hore maka, sai mutun ya zo neman jika guda ɗaya ga gunka, kuma kana jika 20 aljunka, kuma kai ka kasa basa, wannan al'ajazu ne, ka kasa.
Amma alkasalu to baka da hanyar yi kuma ka san shi ma, to wanne ya matsala? Da al'ajazu da alkasalu, wanne ne wai matsala? Shi alkasalu in kana li adami iradati, in ba da niyyarka ba ne, kana ma baka nuhanta ba, kawai dai ka jikin ne sai a hankali. Wanne ne yake abin nan? Sai a sa maka kasala, kullun kasala. Ba ɗaya na ɗauka. Eh, ba ɗaya na ɗauka. Tun daga annabi ya roki Allah ya tsare sa daga su, to babu ɗaya kan na ɗauka wallahi. To Allah ya tsare mu da al'ajazu da alkasalu. Al'ajazu kana iya kai abu kuma ka kasa yin sa, kana iyawa amma da niyyar ka saka ki. Shi kuma alkasalu baka iya yi, sai a hana ka hanyar, a hana ka yin wani samu wannan abun. Kamar kai ne misali, ka san wani lokaci mutum na talaka ya yi zuciya yi fa. In mutum na talaka ya yi zuciya tashi, sai ga wani abu da ya kamata ya kasa, ina muna da ayi kaza kuma ya kama shi. Allah hakimun ne wallahi, Allah akwai hikima kware da gaske, Allah akwai hikima. Allah ya kare mu da al'ajizu da alkasalu. Malace wal jubun wal bukhl, da aljubun raganci da kuma al bukhl rewa, qarina ne, su kuma makusantan juna ne. Fa in adama an-naf'i minhu in kana bi yadihi fa huwa al-jabanu. In har mutun ya kasa amfanar da wani abu tare da cewa zai iya sa kuma da hannunsa, to ya zama to jubu da abin nan raganci kenan. Sai ga mutum kana iya kai abu kuma sai ka zarrago, sai ka kasa yi. Za a iya tafiya da kai wajen wa'azi. Lokacin da muke yau fita wajen wa'azi, ke cewa ƴan uwa, in za a tai sai mu tai mu dawo, sai mu bar wasu mutane a inda aka bar su suna nan zaune ba su gurgusa ba. Ko kun fahimta? So tare za mu je ga an tahi kamar suna kallon tele kuma kace suna kallon tele, ko ana shayi kuma kace suna shayi, ko kun dawo kun yi wa'azin. To kaga su rushin tafiyar wannan menene? Aljubu ne. Saboda Allah ya ba su dama, tun har mutum ke da lokacin shan shayi, to yana da lokacin tafiya wajen wa'azi. Allah ya samu wani lafiya. Malaka cewa wal wa in kana bi malihi, in har mutum zai abun da jikin shi da bi badanihi, afwan, da jikinka, duk abun da gangar jikinka za ta yi sai ka kiyin sa, to ya zarrabanci. Eh, duk abun da gangar jiki ce za ta yi, jikinka ne zai yi, sai ka kasa yin sa, to ya zan aljubunu. Amma kuma duk abun da aljihunka ne zai yi kuma kana iya kai ka kiyi, ya zan albukhul, ya zan rewa. Ko kuma ta to da aljubunu da albukhul, wanne ya shi kuma a nan? Shi aljubunu jiki ne zai kiyawa ya ƙi, shi kuma albukhulu aljuhu zai kiyawa ya ƙi. Eh, ba mai dama ko Allah ya raba mu da su duka gaba ɗaya. Shi yasa wallahi in Allah ya baka dama kana zuwa aikin alkhairi, to ka gode wa Allah. Kana zuwa masallaci ayi sallah biyar da kai, ka gode wa Allah. Kana zuwa karatu, ka gode wa Allah. Zaka iya fita ka je ka sada zumunta, wai ba dole sai ake alkhairi ba dan kare ba, a'a, hatta garin mara lafiya shi kashi aikin alkhairi ne. Zaka da dama ka je kai kawai shikenan. Kuma wallahi azum ku ji da kyau, duk wanda Allah ya ba dama ta yin wani abu na rayuwa na alkhairi, kawai kanka. Akwai lokacin da sai ka so kai wannan abun ka kasa yi, kana son kai wannan abun ka kasa yi. Mun bayyana zaka yanzu ka dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a rayuwar manzon Allah gaba ɗaya kaf so ɗaya aka taɓa yi wa manzon Allah sallah a rayuwarsa gaba ɗaya. Tunda aka farlanta sallar farilla har manzon Allah ya bar duniya, so ɗaya manzon Allah ya zama subuki a masallaci, ya zama to an jagorance shi sallah. Lokacin da ya kwanta bai da lafiya, sai gashi za a yi sallah babu manzon Allah. Ko ba dan bai so ba, saboda bai da iyawa ne. Lokacin da kake iyawan, to ka je kai kawai. Lokacin da akwai lokacin da zai zo kana son kai ba za ka iya yi ba. Mun baita? Kana son kai ba za ka iya yi ba. Shi yasa duk wanda Allah ya baiwa dama ta yin wani abu, littafi da ka iya karantawa, to karantar da ƴan uwanka shi, wata ranka zaka ga amfanin abun. Wani aiki dai ka iya na hannu, koya ma wani ya iya, shi na da amfanin sa. Mun bayyana wata hikima ce Allah ya baka, karantar da wani ita, za ta tana da amfaninta. Duk wani abu da Allah ya baka na baiwa, kakka yarda ta tsaya a gunka kai kadai. Yi ƙoƙari kaga al'ummar manzala ta mori wannan abu. Ina ba ta mun fahimta. Dan wani wataƙila wannan abun da kake ganin ba komai ba, kai wanda Allah ya baka, to shi wani in ya riƙe shi, ya riƙe abun guzurin zaman duniya har ya bar duniya wallahi.
Yanzu mutum nawa ne da ɗan boko ne ya an zo an yi bakkin, an buga, an buga, an aje, a komo har ka gyara wuta, kuma yanzu sun zama manya a ciki. An samu kuɗi, an gina gidaje. Kuma ta wanne ya koya masa ya iya, shikenan an kare. Kuma ai al'amarin bai yi amfani ba, Allah ya baka ka kasa baiwa wasu. Ai al'amarin bai yi amfani ba, kai Allah ya baka na wasu. Mala yake cewa wadal uddaini wa qahr rijali qarinani, da dal uddaini mamayar bashi da kuma ka shiga haƙoran ƴan uba, to malace makusantan juna ne. Fa inna isti'la al-ghairi alayhi in kana bi haqqin fa huwa min dal'i ad-dayn. In aka samu wani yana da ta cewa akan ka, ya hau akan ka saboda wani haƙƙinsa, to ya zama dal'ud daini. Duk wanda yake biyar ka ai ya maka alfarma ko? Eh, duk wanda ya taimaka maka ya baka bashi ya ma alfarma. Duk wanda ya sai da ka la mutane da suna da cin amana, shi yasa dan annabi Adam kusan ba abin amintuwa wani da shi wannan lokaci. Dole sai da taka tsantsar. Kuma abin da zai baka mamaki malam zai ko rayuwar nan fa wallahi ne tsoro take bani wani lokaci. Ina kalla sai kaga mutum ne fa yana tare da mutane, kana iyayen ka gwargwadon hali kana yi musu, amma kuma inda kake nan ya tsore musu idanu. Kuma kai ne su kin fa bayan Allah kana fa su tallafi a rayuwa, amma ya za a yi kai a kusa da kai su su zauna, shi zai suke buƙata a rayuwa. Za gaske mutum ya ɗauko mutum ya sa shi cikin shago, ai masa komi, a gina masa gida, ai mai kaza, amma kuma ka la ilaha illallah. Shi yasa kawai a ta rayuwa a daina manta tuna baya kawai, a ta gaba kawai. Shi alkhairi la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Malaki cewa to in har da haƙƙi ne to ya zama to istila, ya zama to dal'uddin. Wa in kana bi batil, in kuma ta hanyar ƙarya ce, abun kamar an sa ka gaba ne kuma ba da hujja ba, to ya zama to qaharin rijali, shine rinjayar maza, to rinjaye ka a sa ka gaba ya zama to ana surutu akan ka. Wal maqsudu, malaci abun nuhi a nan, anna dhunuba, cewa zunubi min aqwal asbabil jalibati li hadhihi thamaniya. Sabon Allah yana jayo abu guda takwas kida da muka ambata. Sabon Allah yana jayo damuwa wanda bata zo ba ta gaban nan, abun da bai zo maka ba. Yanzu kamar irin yadda aka yi a ƙasashen mu, ku tsaya ku auna ku gani lokacin da aka yi corona, ko kamar da corona Niger. Ba tsoro ba ne yasa mutane duka aka liƙe masallaci ne, duk tsoro ne wa. Sai Allah abin da ba ku gan shi ba, ba ku gan shi ba, sai Allah kawai sai aka sa mutane tsoron shi wannan abun. Kuma sai abun ya girmama harami, sai Allah ya ce bai san ganin kowa a can. Ko kuma harami sai Allah ya ce bai san a tarihi ba taba yi ba, sai an zo shekara ba aikin hajji ba, sai gashi an liƙe kawai saboda wani tsoron wani abu da ba ma gan shi ba. Ko kuma ta to sabon Allah yana jayo wannan abun. Sannan kuma sabon Allah na sanya ka ta tuna ababen suka gabata a baya, sai ka ta shiga cikin damuwa. Ka ta tuna abun da ya baya, abun da aka yi maka baya, sai ka ta shiga cikin damuwa. Ai wannan can da bai son ka, sai ka ta jin bakin ciki, sai ka kana maka kanka farin ciki ma kawai. Sannan kuma sabon Allah yana jayo mutum ya zamanto ajiz, ƙasashe, ka san yin wani abun a zo a gani. Kuma yana sa mutum jikinsa ya zamanto kasalalle, yana jayo mutum ya zamanto rago, sannan mutum yana jayo mutum ya zamanto marewaci, kuma yana sanya mutane da dalilai su kama ka da abubuwa na tsumu-tsumu ko bashi ko wasu abubuwan, ko kuma a'a baka yi komi ba kuma a saka gaba. Ke baka yi komi ba sai a hantare ka. Allah ya rufa mana asiri. Malik ya cewa kama annaha min aqwal asbabi, kaman cewa su saban Allah na cikin mafi girman dalilai aljalibati li jahadil bala'i, daga cikin abin da ke jayo musiba da rayuwar mutum, wadarki shaqaqi, da kuma watan mummunan ƙarshe. Ai mutum ya lalace, mutum ya lalace ya tambade, wasu'ul qada, ko mutum ya mummunar cikawa, wa shamatatul a'da'i, kuma makiya su san su ta akan sa, su ci nasara akai. Ka san ba abu mai zayi kamar makiyin ke ci galaba akan ka. Eh, maki ya ci galaba akan ka, kuna kiyayya kuma konkiransu ne kai da mutum ba ka san sa, kuma ya hade ya haye ya barka.
Yanzu kaga duk wanda zai zo takarar shugaban kasa, in wani ya ce wallahi baya jin daɗi, bai jin haka ne, ya zama to mi shamatatul a'da, makiyinka ne ya haye ya barka, kuma musamman ka taba kuntata masa, in ka taba kuntata sai ga shi ma sai ya rama. Allah ya rufa mana asiri. Wa min aqwal asbab aljalibati li zawali ni'amillahi, kuma na cikin abin da ke jayo Allah ya tafiye da ni'imarsa. Sabon Allah yana sa Allah ya tafiye da ni'imar dan Annabi Adam. Ko kun baita? Yanzu ku dibi Annabi Adam alayhi salatu wassalam, shi da matarsa Hawwa, da Allah ya sanya shi aljanna. Cikin aljanna suna rayuwa, sai Allah ya hana masa wani abu guda ɗaya, sai ya aiwatar, sai ya jayo duk abin da Allah ya bashi na aljanna ma sai aka anci. Ko kun baita? To sabon Allah ne yanzu ne akwai wanda fa ni'ima ta diya dalilin sabon Allah shi Allah shi ya yi musu. Eh, akwai wanda kawai talauci sai Allah shi jarrabe shi da talauci saboda sabon Allah sa. Ko kun baita? Ni da mutum na da wadata saboda sabon Allah da yake, sai Allah ya hada shi da wasu abubuwa na jarabobi da ya zama to wa'azi gare sa. Eh, na wani mutum yadda aka ba da labari ya addabi kowa a gari, shi tantiri ne cikin garin, kowa sannan iska ne. Aka kai yayi wani abu rikici, sai aka shi tisa aka like shi. To sai aka gana mai azaba ta hita hankali, ya azabtu. Kashi na gaske aka bashi, azaba aka mai ta hita hankali. An zo za a yi shari'a, ba masa ma shari'a ba, an ce aje shi can ne aka yi mai azabar. Da aka zo sai baban shi ya ce ma procureur, ya ce ranka ya daɗe, wanga inda ya hito to kowa bai da zaman lahiya, a maida shi a dan al'umma ta huta. Ya kalli procureur ce, ya kalli baban sai ce wallahi baba, na rantsi da Allah ba ni ba ne, na saki, na saki, ya bari, ya bari. Eh, Allah ya rufa mana asiri. To sabon Allah yana jayo ni'imar da Allah ya mutunta gushi, wa tuhawwilu afiyatahu ila niqmatihi. Sannan kuma lafiya da Allah ya baka ta kuma ta zamanto sai Allah ya juyar da ta zamanto azaba. Wa tajlibu jami'u sukhtihi, kuma duk abin da zai sa mutun yayi Allah ya hushe shi kuma sai ya jayo masa. Sabo Allah yana jayo hushin Allah subhanahu wataala. Kuma a nan ya kamata mu kwana ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Darasi na 60 da ɗaya muka yi kenan ko? Sati mai zawa sai mu tashi akan cewa sabon Allah yana tafiye da ni'imomi. Akwai misali da dama da za mu kawo, har ma malam ya rihe da wasu abiyati da kamata a ce kowa ya haddace su. Wa'annan wani wa'azi ne, abiyatin ƙarshe na fasalin da za mu shiga ga sati mai zawa, karati ne mai ɗimbin yawa, kuma wa'azi ne wanda in ka riƙe shi shi kadai ka samu jari da ikon Allah subhanahu wataala. Abin da muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya gafarta mu iyayenmu kurakuransu, Allah ya sanya aljanna ce makomar mu, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah ka sanya a cikin nan wannan wurin akwai wanda kake hoshi da shi, Allah ka amintar da mu akan abin duk muke ji masu tsoro. Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda ka yarda da su, Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda ka yarda da su, kuma Allah ka bi mu da duk abin da yake sabonka. Allah in ma yana birge mu, Allah ka cire mana wannan abu a zuciyarmu. Allah ka sanya mana son ibadarka a zuciya, kuma Allah ka taimake mu akan yin ta. Allah ka gafarta muna. Ɗan uwa wanda ba sa da aure gwabraye suka ce ta addu'a, to Allah subhanahu wataala ya ba su mataye na gari. Ka san ashe sai mu ƙara daga cikin abin da ke sa mutum ya samu mata ta gari, shi ma akwai imani da Allah da kuma nisantar sabon Allah. Ba yadda zaka ka ci duniya da ɗaya mutane kuma ka ci Allah shi baka ta gari. Ba shi, ba shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.